Sarewa Radio, Ruhin Sauti.
Ruhin Sauti.
Kada ku je ko ina.
Mai sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Lafiya Ta Jari Na. Shiri da aka shirya domin cututtuka tare da wayar da kan al'umma da kuma kawo mafita akan duk wasu cututtuka da ke damun al'umma. Inda za mu dinga tattaunawa da ƙwararrun likitoci akan cututtuka daban-daban tare da kawo solution, ma'ana mafita. Tare da ni Mufida Adnan, wacce aka fi sani da Mufi. Kafin shirin namu ya dora, nake cewa ku dakace mu.
Sarewa Radio, Ruhin Sauti.
Ruhin Sauti.
Kada ku je ko ina.
A cikin shirin namu na yau za mu yi magana ne akan wannan cuta mai suna infection, wanda ake kira a Hausance ciwon sanyi, inda a yau za mu tattauna ne da Dr. Titus domin gane alamomin cutar, rigakafi da kuma mafitar wannan cuta ta infection, wato ciwon sanyi. To mai sauraro, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da Dr. Titus. Likita, me ake nufi da cutar infection?
Okay, infection dai, inda a turanci inda ake kira infection, cuta ne dai da yake affecting yawancin kowa da kowa, amma ya fi shafin mata saboda su abin nan nasu, zan ce, a buɗe yake sosai, so sun fi samun, ko zan ce a turance suna at risk more than wasu maza ma suna samun infection, amma da yake is rare, za ka hardly ji abin na, amma duka infection yana shafi duk maza da mata, amma yawanci gaskiya mata sun fi samu saboda suna exposing kansu a toilet ne, wajen wanka da ba is not hygiene, ba tsaftace ba. Yauwa, ciwon infection bacterial infection ne yake shafe duk maza da mata. In ba yawanci an kula da shi ba, yana haifar kan wasu matsaloli da yawa.
Likita, na san masu sauraro za su so su san taya mutum zai san yana ɗauke da shi wannan cuta ta infection, wato cutar sanyi.
Gaskiya duka akwai alamu daban-daban da mutum zai zo da shi. Wasu mata ne yawanci suna zuwa da kaikayi, su ce wasu su yi, akwai abin da muke ce, muke a turance muke ce painful micturition, wato fitsari da zafi, mutum ya yi fitsari ya ji zafi sosai, ko kuma ka zo ka kasa fitsarin ma gaba ɗaya, ko kuma sai ka fitsari wajen ƙarshe ka ji zafi. Ga dai alamu, yawanci suna kowa zai zo da irin symptom nashi, amma tabbas akwai hanyoyin da ake test a gwada a san cewa infection ne. Mata ne akwai muke ce ko a urine MCS, wato culture kenan, ko a yi HVS, high vaginal swab, za a ɗauka swab na private part nasu, sai a culturing a gan wani bacteria ne ya sa infection ɗin. Kuma a maza ne ma su ma haka, wasu suna zuwa da pus, akwai abin da pus, bacin sun gama fitsari sai ga wani ruwa daban fari mai yauki zai iya fitowa a gaban su, ko kuma su ma idan sun gama fitsarin zafi su ƙara da shi. Amma idan an yi test ɗin ana tabbatar cewa ga bacteria da ya sa ko causing infection.
To likita, taya mutum zai iya kare kansa daga kamuwa daga wannan cuta ta infection, wato cutar sanyi?
In mutum in zaki irin research za ga cewa almost 70 to 80% na shi cutar sanyi, infection ɗin kenan, ana samun sexually ne, wajen wato saduwa da yauwa, saduwa da idan ba kariya ba, amfani da kariya ba, yawanci ana ending up ko kuma mutum ya zo da nan cutar. Kuma a mata ana ƙoƙari, duka dai matan da maza, ana ƙoƙari a musu shawara cewa su yi ƙoƙari su ƙara tsafta wajen wanka, kuma da canja pants, da canja boxers maza kenan. Yauwa, kuma wajen ba ko me zai faru kawai ka amfani da hannunka zuwa gaban ka ba. Ba ka san, yauwa, duk da zancen da tsafta ne da ƙoƙarin amfani da kariya. Mata da miji yawanci Idan ana samun multiple sex zan ce ko
Sexual partners haka.
Partners da yawa, idan ba partner ɗaya kake da shi ba, kana da risk na samun infection.
Eh, shi sa ake yawan ba da shawara ma a dinga amfani da kororon roba ɗin nan. Idan dole, in ma dole sai ka wannan ɗin
kenan. Sai ka abin nan, kariyan kenan nake faɗa. Maganan kariya kenan, yawwa. Idan ka mutum ya ce kariya, ka san cewa kawai ba duk partner su ka san cewa suna safe ba, suna healthy ba. So kai ƙoƙari wajen kariya sosai, amfani da condom, amfani da akwai female condom ma yanzu is available, ko kuma ka amfani ka tabbatar cewa partner ɗaya kake da shi.
Likita, sannan za ka ga yawanci idan mutane sun kamu da wannan cuta ta infection, za ka ga sun je a ba su jiko su sha, sannan kuma su dinga tsarki da shi, ko in ce kama ruwa. Shin me za ka iya cewa dangane da wannan batu?
Ka san mu a likitance ba ma so mu kure maganin gargajiya, amma maganan gaskiya shine yawancin almost 80 to 90% ɗin maganin gargajiya suna da hatsari. Yawanci ko ka ga dosage ɗin ba inda ya kamata ba, ya zo ya affecting ɗin liver ɗin mutum, ko kuma wasu kawai baka san ya ma sa ba, ka san ba ma yadda aka sarrafa shi maganin gargajiyan ba. Ba lallai ba ne, wasu kuma baka san cewa ba ma maganin ba ne, har abin ya dawo ya zaman cewa ya zama matsala. In ya daɗe wajen wasu na ƙara da matsalolin aihuwa da matsalolin wajen samun cikin ma gaba ɗaya. So ni zan ba da shawara da gaskiya a je asibiti. A je asibiti, ko idan an san maganin gargajiya ne an tabbatar cewa wani ya sha kuma ya masa aiki, kuma ba mutum ba, akwai abin kike clinical trial. Idan an clinical trial an gamsu cewa maganin nan yana aiki, to za a iya amfani da shi. Amma ni dai zan ba da shawara a je asibiti a test, a san wani bacteria ne, kuma a yi sensitivity test, a ba da maganin nan, za a samu sauƙi insha Allah.
So likita, mun gode, mun kuma ji daɗin kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Lafiya Ta Jari Na, da fatan idan muka sake buƙatar ka ko gayyatan ka, ba za a gaji da mu ba, za ka shigo domin wayar da kan masu sauraro akan duk wasu cututtuka.
To alhamdulillah, ba matsala.
Tattaunawar mu tare da likita kenan, inda ya yi bayani akan wannan cuta ta infection tare da yadda take shiga jikin mutane da kuma hanyoyin da za a kare kai daga kamuwa daga wannan cuta ta infection, wato ciwon sanyi. Kada dai ku manta kuna sauraron wannan shiri ne akan Sarewa Rediyo, Ruhin Sauti. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar saukar da manhajar mu a Google Play Store. Kuma za ku iya sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Instagram da kuma Twitter @SarewaRadio. Ko kuma ku ziyarci shafinmu na musamman at www.sarewaradio.com. Mai sauraro, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na Lafiya Ta Jari Na. Mu tara a shiri na gaba inda za mu sake tattaunawa da wani likita akan wasu cututtuka da suka shafi rayuwar al'umma. Ni ce taku Mufida Adnan nake cewa sai wani jikon.
Sarewa Radio, Ruhin Sauti.
Ruhin Sauti.
Kada ku je ko ina.